Ahmadu Shauƙi yana cewa qum lil muallimi waffihi tabjila, ku tsaya kamar ku sara wa malami, girmansa ya kai girma. Kadal muallimu an yakuna rasula, malami kiris ya rage ya kasance manzo. A alimta ashrafa aw ajalla min alladhi, shin ka san wani wanda yafi ɗaukaka ko yafi girma akan wanda shine yubni wa yunshi'u anfusan wa uqula, shi yake gina kuma yake bubbugar da hankula da rayuka? Yace subhanaka allahumma khayra muallimin, tsarki ya tabbata ga Allah mafi alkhairin malami, wato babu wanda yake da daraja sama da malami sai Ubangiji. Allamta bil qalamil qurun al ula, ka sanar da alƙalami ga mutanen farko. Akhrajta hadha al aqla min zulumatihi, ka fitar da wannan hankali daga cikin duffansa. Wa hadaitahu an-nur al-mubina sabila, sannan ka shiryar da shi haske mabayyani akan hanya. Wa taba'tahu biyadil muallimi taratan, sannan ka ɗabbaka shi a hannun malami a wani lokaci. Sadi alhadidu wa taratan masqula, ƙarfe yayi tsatsa sai a ga ya wayi gari ya kasance yana sheƙi. Ma'ana al'umma ta lalace sai a wayi gari ta gyaru sanadiyan malami. Can gaba kuma yana cewa ya ardu muthaqadal muallimu nafsahu, ya ke ƙasa tun a lokacin da malami ya ɓoye kansa, baina shumusi wa baina sharqiki hila, a tsakankanin ranakunki da kuma dararenki ake ta samun rikici. Dhahabal ladina hamau haqiqata ilmihim, waɗanda suka riƙe haƙiƙar iliminsu sun tafi. Wasta'zabu fiha al'azaba wabila, kuma sun azabta a ciki tare da shan wahala. Fi alamin sahibal hayata muqayyidan, a cikin duniya sai aka wayi gari rayuwa ta kasance cikin kunci, bil fardi da kadaitaka, makzuman bihi maglulan, ta kasance tamkar a kulle kuma a kulle.